Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Illar yin family planning ga mace mai ƙananun shekaru. Wannan babban hatsari ne ka ga mace mai shekarun da ba su wuce shekaru 23 zuwa da 4 ba, kuma ba ta wuce haihuwa ɗaya zuwa biyu ba, har ma da masu sabon aure za ka ga har da su suna da sha'awar yin family planning ta hanyar shan ƙwayoyi ko kuma yin allura ko saka roba. Kuma da yawa ana yin aiki ne ba tare da an bi ƙa'idojin yin family planning ɗin ba. Wannan babban hatsari ne, yana illanta mahaifar mace, musamman ga wadda ba ta taɓa yin haihuwa ko ɗaya ba. Illa ce da takan hana haihuwa kwata-kwata da mai da mace infertility. Illar da family planning ke haifarwa su ne kamar haka: Na farko, sanya zubar jini a farjin mace. Na biyu, sanya ramewa. Na uku, sanya jiki ya yi ƙiba. Na huɗu, infertility, wato hana haihuwa kenan. Na biyar, rikicewar jinin al'ada. Na shida, zafin lokacin saduwa idan an saka IUD. Na bakwai, jin wani abu na yawo a cikin cikinki kamar kina da juna biyu. Na takwas, rashin ganin al'ada kwata-kwata har zuwa shekaru. Na tara, wasa da al'ada ta zo ta ɗauke an jima kuma ta dawo. Family planning na maza. Maza ma za su iya yin planning nasu wanda ba sai mata sun yi planning ɗin ba. Na farko, saka robar condom. Na biyu kuma withdrawal. Wato idan kana saduwa da matarka da ka ji za ka yi inzali sai ka cire ka zubar da sperm ɗin a waje. Yin family planning wani lokacin babbar illa ce ga lafiyar mace, musamman idan ba a bi ƙa'idojinsa ba, domin yana hana haihuwa kwata-kwata ko kuma lokacin da aka buƙaci haihuwar sai ta daɗe ba ta zo ba. Iyayenmu mata sai a kula, Allah ya datar da mu, amin.